Gagarumar lakcar da aka gabatar a birnin Shehu, birnin Sokoto, yayin halartar taron karrama Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da digirin digirgir wanda Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Najeriya ta yi. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi tsokaci game da wasu abubuwa guda biyar waɗanda yake ganin ba za a taɓa samun zaman lafiya a arewacin Najeriya ba ko ma a Najeriya gabaki ɗaya ba, musamman tsakanin al'ummar musulmai, sai an yaƙi waɗannan abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa, kamar da malam ya zayyano su, wasu miyagun aƙidu ne da aka ɗauki kwangilarsu da ƙasashen Turawa domin a rusa al'ummar musulmai. Aƙida ta farko, aƙidar babu Allah. Aƙida ta biyu, aƙidar ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yaƙi da shi da cusa mutane ƙiyayyarsa. Aƙida ta uku, ƙaryata Alƙur'ani. Aƙida ta huɗu, ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aƙida ta biyar shine ƙaryata shari'ar musulunci. Duka waɗannan wasu matakai ne da maƙiya suka ɗauko. A cewar malam, suna da cibiyoyi, suna da hanyoyi da yawa da suke haɗa sharri. Daga cikin matakan da suka ɗauka shine ƙoƙarin haɗa Hausawa da Fulani faɗa. A cewarsa, waɗannan mutane suna da manyan-manyan cibiyoyi, ana ɗaukar nauyinsu da ƙasashen Turai. Dole ne mu ma mu ɗauki namu matakan domin kuɓutar da addinin mu da al'ummarmu daga sharrin maƙiya. Malam ya ba da labarin yadda aka turo wasu Turawa tun daga Amurka. Ɗaya ya bincike akan daular Usmaniya, ɗaya kuma ya bincike akan Sheikh Ja'far Muhammad Adam da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Sai dai bisa tagomashin Allah subhanahu ta'ala, na biyun ya karɓi addinin musulunci. Maganin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa magani ne masu tsada waɗanda aka rubuta da tawadar zinari, waɗanda za mu amfana, mu amfanar da wasu idan mun saurara. Don haka mu ba da cikakken lokacinmu domin sauraron waɗannan jawabai masu matuƙar amfani, masu matuƙar tsada.
Prof, abu biyar ba za a daina yaƙi da su ba. Abin da ya kamata tun shekara 30 ne na san abu biyar sai an yaƙe su. To abin da ya kamata mu yi masu da'awa, mu fitar da marakis guda biyar, kowane markazi yana bincike akan yadda za mu tunkari wannan abin kafin ya zo. Farko sai an yaƙi Allah. Eh, akwai ƙungiyar da aka kafa ta tana nan tana cewa babu Allah. Babu Allah ko? Akwai matasa da yawa sun shiga. Akwai kuma bayanai da yawa da sunkuru da suke yi, wanda kwanan can a Kano sai da aka yanke wani yaro hukuncin kisa akan irin wannan, aka kuma kai shi kotu, kotu ta same shi da laifin cin mutuncin addini, aka yanke masa hukuncin kisa. Irin waɗannan suna nan da yawa. Tsoro ne yasa wasu ba sa iya bayyana aƙidar saboda muninta da kuma irin matakan da suka san musulmi za su ɗauka a kansu. Saboda haka ya kamata a ce muna da wani markazi na bahasi akan wannan aƙidun da kuma irin matasan da za mu rena waɗanda za su tashi su yi raddi ga irin wannan aƙidar, domin za ta shigo Najeriya kuma ta zauna, kuma za a yi ta gwagwarmaya da ita har ƙarshen rayuwa. Na biyu, masu yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ciki da waje. Waɗannan masu yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai rubuce-rubuce, mustashriqun sun yi rubuce-rubuce, sun yi soke-soke akan jihadin Annabi sallallahu alaihi wasallama da rayuwarsa ta Makka da ta Madina. Sun zauna sun kalli sira da kyau, sun karanta sira da kyau. Mu ba mu da markaz na bincike akan sira wanda ya kamata a gina matasa cewa tun daga ranar da aka aiko manzo Allah sai har zuwa wafatinsa babu wani abu ƙwaya ɗaya da ya bata face sun san shi, da kuma shubuhohin da waɗannan mutane suke kawowa domin a shirya yaƙi da su kafin su zo. Wannan shine markaz na biyu. Markaz na uku, masu yaƙi da Alƙur'ani. Masu yaƙi da Ƙur'anin nan fa sun karanta Larabci, sun bi aya aya, sun bi harafi harafi, sun bi kalma kalma, sun tanadi gima-giman shubuhohi wanda ɗan ƙaramin karatu ba zai iya tunkara su ba. Suna da markaz a ƙasashen Turai, wasu ƙasashe waɗanda ake buga littattafai, suna nan kala-kala, waɗanda dare da rana suna ta ƙoƙarin tura shubuhohi domin su soki Alƙur'ani, su ma nuna ba magana Allah ba ne. Waɗannan na uku kenan. Na huɗu, masu yaƙi da sahabbai. Su sahabbai ai duk maƙin musulunci sai yaƙi su. Duk mai ƙin musulunci ba zai so sahabbai ba, saboda sahabbai su ne sila. Kamar yadda ba yadda za ka yi ka san Allah sai ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba yadda za ka yi ka san manzon Allah sai ta kan sahabbai. Su kaɗai ne masu ra'aitu wa sami'tu. Ra'aitu Rasulallah, sami'tu Rasulallah. Duk wanda ya ce ra'aitu Rasulallah ko sami'tu Rasulallah ko dakhaltu ma'ahu, kharajtu ma'ahu, zahabna, rajana, in ba sahabi ba ne to ƙaryata shi.
Isa sahabi mallakiyan nabiya wa amana bihi wa mata alal islam. Don haka kenan mun san shubuhohi da makiya addinin musulunci da rubuce-rubuce da suka yi akan yaƙi da sahabbai, domin sun tabbatar cewa ruwayar Qur'ani, ruwayar hadisi, ruwayar tarihi duka tushenta yana komawa akan abin da sahabbai suka gani da abin da suka ji. Saboda haka idan ka rushe sahabbai, duk ƙira'o'in nan da kake gani da ruwayan nan Hafsu Warshu, duka waɗannan da kaji ana Hafsu Warshu, ai duk almajiran almajiran sahabbai ne. To kaga ashe kenan mun san wannan zai yi, ya kamata a ce muna da markaz kamar yadda ake da shi a markazin sahaba Ahlul Bait, ana buga littattafai, ana asharta, ana tattauna mas'aloli da suka shafi wannan ɓangare. Sannan ba za a daina yaƙi da shari'ar musulunci. Shari'an nan ta Allah, shari'an nan ta Alƙur'ani, hisba, shura, zakka, shari'a. Kullum kun ga wahalar da muke sha idan aka yi wani operation, ko dama mu wajen umarni ba ma samun matsala, wajen hani nan ne rigimar take. Ka hana wani sai a ce ka shiga haƙƙinsa. Ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam, ƙungiyoyin kare baɗala, ƙungiyoyin kaza su zo su ta kawo mana lauyoyi, a turo daga ƙasashen waje, a turo daga ciki, a ta rubuta takarda cewa ya kamata a rushe mu. Shugabanninmu ma suna ƙoƙari da suke ɗan bamu dama muke yin wasu ayyuka, domin irin barazanar da ake musu kan ɗan wannan aikin da kuke raina wanda muke yi ɗin nan, wasu ba sa son su gan shi. Saboda haka sai an duba, an kafa wani markazi wanda zai bincike akan shari'ar musulunci da kyanta da ingancinta da dacewarta da zamani, da kuma cewa ba ta da wata illa, kuma ta zo da buƙatar da ɗan adam yake yi na zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da zaman lafiya da ilimi da ci gaba. Duk a cikin wannan shari'a tamu ta musulunci akwai. Wani shawara ta shine waɗannan abubuwa guda biyar, tunda mun san ba za a bar su ba, ko ba za a daina yaƙi da su ba, ko masu yaƙi da su kullum in mun gama da wannan ma za a turo wasu, an gama da wannan, to kamata ya ce muna da marakis da aka kafa domin yin wannan aikin kawai. A ɗauki matasa goma goma a zuba a kowane markazi, waɗanda za su zama waɗannan ƙwararru ne in abu ya taso akan waɗancan masu yaƙi da Allah a tura su, wannan masu yaƙi da manzon Allah a tura su, masu yaƙi da hadisi a tura su, masu yaƙi da Ƙur'ani a tura su, masu yaƙi da sahabbai a tura su. Insha Allah sai ya zama mun shirya wa yaƙin kafin ya zo. Amma mafi yawa sai yaƙin ya zo muke tunanin me za mu yi. Tun da dai yaƙin nan ba daina za a yi ba, tsakanin ƙarya da gaskiya fa an ta bugawa kenan. Ya kamata a ce mu mun shirya. Akwai wani mutum da ya kawo wata shawara bayan na gabatar da wata lacca akan waƙafi, wanda na kawo cewa a cikin auqaf da aka yi a da akwai waƙafin da aka yi shi alwaqaful ilmi. Shi alwaqaful ilmi kamar yanzu sai wani ya zo, Allah ya bashi kuɗi yana son ya taimaki addini, sai zai samu Professor Mansur dan masanin daular Usmaniya, ya ce ina so ka sama mun malamai guda 100 waɗanda ka koya musu Sahihul Bukhari min gilaf ila gilaf. Ina son a buɗe majalisoci guda 100 a jihar Sokoto na karantar da Sahihul Bukhari. Zan sai kowane majalisi zan sai Sahihul Bukhari guda 100. Ɗaliban da suka fara zuwa na farko za a ba su Sahihul Bukhari kyauta. Waɗanda suke halartar darasi da wuri mutum 100 za a dinga ba su 30,000 30,000 na mai su zo majalisi. Duk mai karantar da Sahihul Bukhari za a sa masa albashi na miliyan 1 duk wata. Saboda haka mutum 100 ɗin nan za a aiko maka miliyan 100 ka dinga tura kowa miliyan 1 account. Sannan masu zuwa darasi, duk majalisin da ake karanta Sahihul Bukhari za a aje rago gashashe wanda ba su karya ba da shayi don a dinga halarta da wuri. Idan aka shekara 10, aka shekara 10, to ko yaro ya fito daga gida ka je na haddasa na Gundaru, saboda haddasa nan da ba sa so, haddasa na ɗin nan da ba sa so, ta shiga lungu, ta shiga gida, ta shiga ɗaki, ko ina. A ji mata haddasana, yara haddasana, wane ne haddasana? Saboda sun sa addini ba zai yi ba sai da haddasana, shi yasa suke yaƙi da haddasana. To wannan aikin in aka yi shi alwaqaful ilmi akan Sahihul Bukhari, domin an ce akwai mazhabobin da ba su yaɗu a duniya ba sai da aka yi musu waƙafi. Sai wani ya zo ya ce ba zan ɗau alƙalai ba sai waɗanda suka iya mazhaban Malikiya. To da haka kowa sai ya ce tahawwala min mazhab kaza ila mazhab Maliki. Mutane suka ta tahawuli suna koma mazhaba saboda ita ce ake samu abin da za a ci a sha, a sutura, a magani. Ko a ce an tura ɗalibai su bahasi, su fito aka ba su hadisai, Ko a ba su littafi, duk wanda ya wa Sahihul Bukhari sharhi, sharhi karɓaɓɓe na ilimi akan wasu ma'aunai, za a zo a auna shi a sa gwal a nan, nauyin Sahihul Bukharin ka, nauyin sharhin ka, nauyin kuɗin. Wannan zaburarwa ce, ya fi gasar da za a yi ta yi ana maimaitawa. Kullum na gaya musu yanzu mun wuce gasar alfaz na Alƙur'ani, ya kamata a fara gasar fassara, a fara gasar aiki, a fara gasar istikhrajil ma'ani, a ɗauki at-tafsirul mawdu'i, a ce as-sabr fil Qur'an, ayatu sabr, ayatu taqwa, ayatu shura, ayatu kaza, a dinga istinbadi ana fito da manoni, a shirya tambayoyi guda 1000 akan Alqur'ani, yadda Dr. Nazif ya kawo mana cewa wannan sura ta sauka rana kaza, asbabun nuzul ɗinta guda 6, sannan tana da ayoyi kaza, da harafi kaza, da lafazi kaza, da ma'ana kaza, tana da ya ayyuhal ladzina amanu guda 5, na farko yana kira abu Allah, na ƙarshe yana magana akan anisanci munanan halaye. To duk waɗannan sai zama ilimin kuma ya shigo, Alqur'anin ya shigo, ilimin ya shigo. Sai a haɗa da wancan ana gasar lafazi, iya karanta lafazi, kuma ana ma'anan istikhrajul ma'ani. Wannan ina ga Dr. Jabir ya ji watakila cikin ayyukansa na gaba zai shigar da waɗannan abubuwa waɗanda za su taimaka. To muka haka za a raya ilimi, sai a sake ɗaukan wani fannin shi ma a sa matasa, domin shi matashi yana son ka bashi aiki, in baka bashi ba sai ya je ƙirƙiri nasa. Amma in ka ce masa je ka kai kaza, to zai ga iya ƙoƙarin da zai. In rubutu ne, a ba mutane rubutu a jami'a, cewa ku yi rubutu akan kaza, ɗauki kaza ka yi rubutu a kai, ɗauki kaza ka yi rubutu a kai. Mata a basu, ke je kike mana rubutu akan kishi. Je kiki bincika mata guda 1000, ki interview da su, ki ga kowace kwana nawa take al'ada. Wannan malami zai iya fitar da fatawa cewa agalabin mata in aka samu a cikin 1000 ɗin nan cewa 800 suna yin kwana shida shida, sai kai fatawa cewa kwana shida shine mafi rinjayen kwanan da mata suke. Ka samo ilimi. Wa aka fi haihuwa tsakanin maza da mata? Mutum nawa suka yi aure a wannan shekarar? Kuma ‘ya'ya nawa suka haifa? Ba ma rijistan haihuwa, ba ma rijistan mutuwa, ba ma rijistan aure, ba ma rijistan saki. Yanzu ba a san mace nawa aka saka ba, ba a san nawa aka aura ba, ba a san nawa ne suka mutu ba, ba san nawa aka haifa ba. Ba ma rijistan gidaje, balle mu ga gidaje nawa ne suka karu. Da kowane mai unguwa ya san mutanen unguwansa, amma sai a karu ba a sani ba, a ragu ba a sani ba. Bako zai shigo ba a san daga ina yake ba, ba a san sana'arsa ba. Kwanan nan na gayyaci masu ba da haya da masu sai da gidaje, muka yi mitin da su a Hizba, sun zo su Dr. Mujahid, muka kira su, ku gaya mana ya kuke ba da haya, ya kuke sai da fili, ya ake sai da gida. Saboda muna son mu gano suwa suke shigowa, suwa suka fi siyan gida, suwa suka fi kama haya, suwa kuma suka fi siyan fili, sannan ina ne aka fi dandazon mutane, saboda aikinmu na Hizba yana da alaka da yawan mutane a guri. In ka ga rahoton da suka bayar, abin zai baka tsoro. Duk waɗannan abubuwan hankali baya kaiwa kai. Yara matasa, kwanan nan muka kira 'yan daba da shi DC da commissioner of police da commissioner na information, aka ce duk yaran da suke saran mutane da adda, suke kwacen waya, an ba su lokaci, duk wanda ya tuba zai ci wata wata babbar gajiya. Manyan 'yan daban nan suka aje makaman, suka zo aka yi musu training, muka zauna da su, ina jan baki suna fasarawa. Nace ashe shegantaka ce duk malamai da ku. Nace musu wa shuruɗut taubati, suka ce da sharaɗin tuba. Nace annadamu ala ma fata, suka ce ayi nadama mutu. Wanni yato Allah ya uda ila zambi fi ma baqi alayhi ubi wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha wa la yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata wa la yaqulu hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati. Ina ja suna fassara. Wani daga ciki ya ce duk wanda aka sara daga waccan kwana zuwa wancan kwana, inda aka saru wani ko aka ƙwace masa waya ko aka kashe wani ko aka je masa rauni, shi ya jagoranta. Yace dan haka shi ya tuba, ya aje gatarinsa, ya aje addasa, ya aje gariyansa, kuma yana kira ga sauran su ma su ajiye, in ba haka ba zai shige gaba a kamo duk waɗanda suke yasa inda suke. Kaga ashe wannan matsala ce da za a iya warware ta, a gayyaci matasan na a zauna da su. Me yasa kuke saran mutane? Me yasa kuke ƙwace wayoyi? Me yasa kuke dan ana abin ana raina shi na cikin gari, wata ran sai ya zo ya fi ƙarfin jama'a. To haka nan kuma sauran waɗanda aka jarabta da wannan musifa su ma haka za a yi da su. To kun ga ashe kenan muna da hanyoyi da za mu ɗaukaka addinin nan namu, mu kare shi, mu kuma ba da gudunmuwa. In waɗanda muka buɗe waɗannan marakis na ilimi, aka fara karatu zalla, karatu mai ruhi, Karatu na ilimi, yadda da ake marakiz na bincike akan yadda za a cuci musulunci, mu ko muna da markazi na bincike yadda za mu kare musulunci. La wani bature rubutun da ya yi akan Alƙur'ani, in ka gani sai hankalinka ya tashi. Ya je yayi karatun larabci shekara 20. Ina yin darasi akan maqama, maqamatul Hariri, maqamatul Hamadhani, maqamatul kaza. Ina da muqama yanzu wacce na gano tafi kusan 25. Daga cikin maqamat ɗin da muka samu, maqama da tafi kowace ban mamaki da hatsari, ta shafa dukkan makamomin a fasaha da ƙwarewa, Kirista ne ya rubuta ta. Duk masu nazari akan mukama sun yadda wannan mukama tasu duk ta shafa ragowar, har ta Haririn ta shafe ta. Amma wani Kirista ne ɗan Lubnan ya rubuta ta, sunanta Majma'ul Bahrain. Kai sacin ta abin nan zaka ganta. Ya yi shi ma mukama 50. A ciki ya wasu baituka guda 240 waɗanda shine zama khulasatul khulasa akan ilimin nahwu. An ce ba a taɓa dunkule ilimin nahawa a waƙe a cikin baituka kaɗan kowace matsala ta shigo ba, sai da ya waɗannan baituka guda 240. Kuma Kirista ne. Suna da marakis. Munjid ɗin nan da ake yi, ai Kirista ne suka yi shi a coci. Duk shekara ana review ɗinsa. Ya kamata a ce muna da waɗannan marakis. Maƙiya addinin musulunci masu su faɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Bafulatani sun yi markas a wasu ƙasashe kuma suna kawo farmaki. Ina markas ɗinmu na bincike akan gaskiyar abin da ya faru a wannan daula? Me alaƙar Fulani da Hausawa? Me alaƙar Shehu Usman ɗan Fodiyo da jihadin da ya yi? Shin akwai wani abu da ya faru mara kyau ko mai kyau? Shin nasarorin da aka samu na kafa tutar musulunci an yi mugunta a ciki? Shin me ya faru? In mu ba to ana yi mana. Kuma an kafa mutane musamman, kamar ana ganin sa kamar wasa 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 wasa, kullun ƙarfi yake yi, kullun yawa yake yi, kullun tasiri yake yi. Ga Fulani sun zo sun ƙwace wa Hausawa ƙasa, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ba mai ba da amsa. Wannan yaƙi ne shi ma idan ya yi ƙarfi, Bahaushe ya fusata, Bahaushe Fulatani ya fusata, wutar da muke ƙoƙarin kashewa yanzu za ta ci gaba da hururuwa ne. Wannan duka yaƙuƙuwa ne da aka sa mana gaba, so ya kamata mu nazari mu ga cewa ya za mu tunkari ko ya za mu fito ma wannan bala'o'i da suke fuskantar mu. Amma ba abin da zai war wannan sai ilimi. Shi yasa da Allah ya fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi farko cewa yi iqra'a. Su da suka zo karatu suka dinga mustashriqun, mutum zai shigo ya zauna. Wata rana ina zaune a Hizba 20, ina jin ko 17 ne, wannan baturen da ya zo DG daga America, wata jami'a ta Miami. Ya zo shi Dr. Jabir ya ga littafinsa a London. Shi wannan tura ne guda biyu suka zo. Ɗaya yana bincike akan daular Usmaniyya, na biyun kuma yana bincike akan Dani da Malam Jafar. Saboda Professor Salisu Shehu sai da ya ɗauki laccoci na guda 100 ya saurare su saboda ya wannan ya je koyi Hausa. Sai da ya gaya min bambancin inna alhamdulillah ɗin da nake da bambancin ta, ya ce in kai kamar guda 50 iri ɗaya, to a wata takan ɗan bambanta. Bambancin taka da ta Malam Ja'far kaza kaza ne. Alexandra Pastor. Ya musulunta kasan. To Professor Salisu Shehu ya kira ne ya ce sun yi bako a BUK da shi da Dr. yanzu Professor Sa'idu Dukawa, cewa sun yi bako amma yana so ya zo ya ganni, yana so zai hira da ni saboda sun yi rubutu a kanmu. Ya zo Hizba, ɗayan yana bincike akan daular Usmaniya, ya zo duk unguwannin nan da littattafan da aka rubuta da manyan da tattijanku da malamanku da map ɗin ƙasar gaba ɗaya yana hannunsa. Duk inda Shehu Usman ɗan Fodio ya shiga yana da shi, da inda ya faɗa Nijar, da inda ya faɗo Najeriya, da inda ya zauna, da sabon yanka da aka wa garin, wata jihar, wani gurin ya ɓace, wani gurin yana na, wani gurin ya faɗa local government kaza, duk ya ɗauki map ɗin ƙasar na tsohuwar daula da na sabuwar daula, ya ga bambance-bambancen su. Bature ne daga jami'a Miami da ƙasar Amerika. Shi kuma ɗayan akan mu yake bincike. Amma shi mai bincike akan namu sai Allah ya taimake shi sai karɓa addinin musulunci.
Ya je gidan Malam Abdulwahab, ya zo Hizba, mun yi hotuna da su, ya mana tambayoyi, ya ji abubuwan da ake ciki. Abin mamaki, bature daga can yana bincike akan mu bincike kanmu mu ga ma daidai muke ko kuskure muke. To wannan gaskiya marakis ɗinmu sai mun sake ɗaura zani, sai mun sake himma, sai mun ƙara ƙwazo. Ya ƙoƙarin da ake na kashe harshen Larabci sai mun samar da yanzu alhamdulillah na ga makarantar profesa ma yaren Larabci ne. Mu ma yanzu a cikin makarantar mu ta primary da ta boarding Larabci ake. Ko baka iya ba kai kawai abin da za ka yi, har masu shara da masu wanke-wanke da masu kaza sai a rubuta musu abin da za su faɗa a takarda su ne suna haddacewa. Saboda in wannan yaren ya mutu to fahimta addini ta asali ta mutu. To da an yi ittifaki duk wata fasara da aka yi a duniya ba sunanta Qur'ani ba, ko da Larabci aka yi ta ko da Hausa aka yi ta, fahimtar mai fassara ce. In dai Alƙur'anin yana nan to ya kamata a ce kuma mun ƙara ƙarfafa iliminmu na Larabci domin ta'amuli da Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi lisanin arabiyyin mubin. To kalubalen yana da yawa, amma da ilimi za mu yi maganin sa. Da ilimi da neman kuɗi, a tashi a nemi kuɗi, a tashi a yi ilimi, domin kuɗi ya taimaka wajen gina addinin musulunci, ilimi ya taimaka wajen gina addinin musulunci. Kuɗin Abubakar, kuɗin Khadija, kuɗin Abdurrahman, kuɗin Usman, Allah ya ƙara musu yarda. Duk sanda manzo Allah ya ce a fito da kuɗi suna fitowa da kuɗi. Da kuma ilimin Abubakar, da ilimin Abu Huraira, da ilimin Ali bin Abi Talib, da ilimin Abu Darda, da ilimin sahabbai, da ilimin nan nasu, da kuɗin waɗannan, da iliminsu, da tarbiyyarsu aka gina musulunci. Domin an yi ittifaki cewa sahabbai ana auna su ne da abu huɗu. Imani shine babbar darajarsu, shine babbar title ɗinsu. Abinda a cikin Mawsu'atu Fiqhul Islam ya kawo cewa Allah ya tanada wa masu imani abubuwa guda 26, wasu a duniya wasu a lahira. To duk abin da Allah ya ce zai mai imani, sahabi ya shiga. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa inna Allaha lama'al mu'minin. Duk inda Allah ya ce yana tare da mu'mini, lama'al muhsinin, to sahabbai suna ciki. Title ɗin imani, ya ayyuhal ladzina amanu guda 89 da Allah ya kira Alqur'ani, duk sahabbai aka kira. To da haka suna da title na imani, duk abin da ake kira imani sun same shi. Duk abin da Allah zai wa mai imani a duniya da lahira, sahabbai suna ciki. Abu na biyu shine ilimi. Kai ka san wanda ya karatu a gaban Annabi, darasinsa Qur'ani da hadisi, wahayi, ko makaranta Annabi, wani karatu zaka ka kamo shi? Wani ilimi zaka ka kamo shi? Saboda kwaɗayin kasu bar gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ga kasuwanci ga gaban Annabi. Abu Darda ya ce ni dan kasuwa ne, da musulunci ya zo sai na koma neman ilimi, sai nake tunanin da neman ilimi da kasuwanci za su haɗu. Sahabbai da yawa sun haɗa. Wasu ya ce to kai rumfarka tana kusa da rumfata, mu haɗe jarin mu guri guda, ka zauna mana ni in zauna mana a makaranta, ka zauna mana a kasuwa ni in zauna mana a makaranta. In yamma tai sai mu haɗu, muna da gurin haɗuwa. Me aka samu a makaranta, me aka samu a kasuwa? Abinda aka samu a kasuwa sai ka bani kaso na. Hadisai ko ayoyin da suka sauka sai in ce to yau da baka je makaranta ba, Jibril ya zo ya kawo aya, ko manzo Allah wani ya zo ya tambaye shi ya ce kaza, ko ibtida'an ya ce kaza, sai shi ya ɗeba hadisan shi kuma ya karɓi kuɗin. Wani kuma ya ce kai zauna a makaranta ni kuma in tafi kasuwa. Sai wata ran shedan ya ce ma ɗan kasuwar, shi yana zaman banza a gaban yana karatu, kai kana can kana, sai ya zo ya ce zai daina bashi kuɗi. Sai Annabi ya ce la'allaka turzaq bihi, mai yawa saboda shi Allah yake maka arziki. Sai da na Umar yana cikin waɗanda suke da wannan, ya je kasuwa ya je makaranta, gobe abokinsa ya je makaranta shi kuma ya je kasuwa, saboda kar su rasa kuɗin da za su wa musulunci hidima, su ɗauki nauyin iyalansu, kar kuma su rasa ilimin da za su yi aiki da shi su yaɗa shi a duniya. Abu na uku da sahabbai suka yi fice da shi shine wato addu'a ila Allah, isar da saƙon Allah. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya koma ga Allah, sahabbai ana ƙirga su da 300,000. 300,000, yau musulmi biliyan 100 da miliyan 800, miliyan 1000 da miliyan 800 ake lissafa musulmi a duniya. Duk ta kaka suka shiga musulunci. Mutum 300,000 Annabi ya bari a duniya. A cikinsu masu da'awa da masu ruwaya da masu kaza ga baki ɗayansu nawa ne? 100,000 nan fa da ake faɗa babu su a littafi, a baki ne. Har yanzu wanda ya tara sabon da suka fi kowanne yawa ba su kai 30,000 ba.
Ibn Hajar ma da ya kawo dubu nawa ya kawo, wanda yake ga ya ma tattare littattafan gaba ɗaya a cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba dubu nawa ne? Kai 15 ba. To kaga wannan ya nuna mana waɗanda suke da ruwaya Ibn Hajar abin nan ya kawo su mutum 1000, da tun daga mai hadisi 100, mai hadisi fiye da 1000, daga 5,000 zuwa ƙasa har mai hadisi ɗaya sai da Ibn Hazm ya kawo su gaba ɗaya. To da ka gane ko hadisi ɗaya kake da shi kai malami ne. To da annabi ya ce ballighu anni walau aya, fi tashrifun wa taklifun wa taysir. Taklif ballighu, ballighu fi'il amrin majzum, alamatu jazmihi hasfun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal af'al al-khamsatu turfa'u bi thubuti nun wa tunsabu wa tusabu wa tujzamu bi hazfiha. Ballighu taklif, sai ce anni tashrif, bai ce anka ba, anni, ɗauki saƙo na ka kai. Dole bai kawo maka saƙon annabi ba ka sallame shi. Anni ya ce ku ɗau saƙo na ku kai musu, sai ya sauƙaƙa maka kuma ya maka taisir, ya ce walau aya, walau jumla, walau aya, walau hadis, walau kalima, duk abin da ka sa annabi ya faɗa ka haddace shi ga yawa wani zai amfana da shi. Wannan shine in muka ɗauki wannan ya prof ɗan masanin daular Usmaniya, idan ka zuga muka kora mu a wannan layin, kace yanzu kana son a can a buɗe markas kawai na buhus akan sunna da maƙiyanta da tafan da suka rubuta da tarihinsu da shubuhohin da suke kawowa, a ji a maka bincike. Wata ran mun tara, sai da muka tara shubha 246. Mun je garin Yamai a ƙasar Nijar, na fara kawo guda 12 daga cikin waɗannan shubuhohi guda 200 da nake da su da 40. Matasa muka ce ku je, yanzu an ce maka kaza kai me zaka ci? Tunda ai ta'amuli ne, shi Qur'ani ai ba zai aikatu ba sai da fassara. Babu wani littafi a duniya zaka je kasuwa ka siyo shi ko ka zo ka karanta ka ce ka gane. To me amfanin buɗe jami'o'i? Me amfanin karantawa akan allo? Ai ko ana da littafin. Yanzu sai Qur'ani da ke da ilimin duk duniya yana ciki shine kawai za a baka a ce ungo, kowa ya je ya buɗe ya karanta ya fahimce shi yadda ya ga dama. Ai wanda ya fara aiki da Qur'ani za a kalla yayi aikata Qur'ani. Aiki da Qur'ani shine manzon Allah. Fassarar Qur'ani shine manzon Allah. Yadda za a gane Qur'ani shine manzon Allah. Yadda za a gane sunna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk suka bincika suka ce to sunnan nan kashi uku ce. Akwai as-sunna al-mu'akkida lima ja'a fil Qur'an. Wani abin ya zo al-Qur'ani, ya zo a hadisi, mafi yawan su kenan hadisan. Akwai al-Qur'ani, akwai sallah a Qur'ani, akwai sallah hadisi, akwai zakka al-Qur'ani, akwai zakka hadisi, akwai tauhidi al-Qur'ani, akwai tauhidi a sunna. Wannan shine as-sunna al-mu'akkida lima ja'a fil Qur'an. Na biyu as-sunna al-mubayyina lima ja'a fil Qur'an. Ita wannan sunna ɓangare biyu tana bayani ne akan wani duddun kulallen abu. Yanzu ga Sheikh Jabir sai ya ce mana gwamna ya ce za a gina masallatai guda 100 a jihar Sokoto. Wannan kalmar umarni ne, amma kafin a kai ga gina waɗannan sai an buƙaci ina 'yan kwangila, ina masu zane, ina masu fitar da kuɗin, ina za a yi masallatan, suwa za su yi, yaushe za a gama, wa zai kawo kaza, wa zai wannan umarnin ƙwaya ɗaya sai ga umarni ya fi 100 a ƙarƙashinsa. Almubayyina lima ja'a fil Qur'an, aqimus salata wa atu zakata. Ba yadda za ka yi kai sallar nan kai zakka sai da manzon Allah. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ka ci kwalan wani ka ce sai ya gaya maka ayyamin ma'dudat a cikin Alqur'ani. Ayyamin ma'lumat. Shahru Ramadana, wane ne shahru Ramadana? Ina yake? Ina shahru Ramadana? A'a, a cikin Alqur'ani an faɗi shahar Ramadana, amma ina yake? Wanne watan ne shahar Ramadana? Wannan wanda muke yi din, wanda muka ce shine Ramadana muke azuma cikin sa, sunna ce ta faɗe shi, tace shine Ramadana. Amma Alqur'ani bai ce shine na kaza ba. Ya ce watanni 12 ne, amma ɗaya kaɗai ya kama sunansa, ina ragowar tara? Kuma ya tartibinsu yake? Alhajju ashhurun ma'lumat, ashhurun watanni, da wannan wata da wannan wata da wannan wata ne. Qur'ani bai faɗe su. Arafat, ina ne Arfa? Ina ce Arfa?
In ka je wannan ta hadisi ce, dan hadisi ne ce wannan ce. Duk wani makan, wani guri da Allah ya faɗa alƙur'ani, sunna ce ta ce ga gurin. Da ka cire sunna to baka san gurin ba. As-sunna kenan al-mubayyina lima ja'a fil qur'an. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, me haƙƙin nasa, me yawma hasadihi din. Wal mutallaqat, ya sakin yake. Duk waɗannan abubuwa suna nan jingim ɗaruruwa a cikin Alƙur'ani wanda suke buƙatan ba za su aikatu ba sai da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tubayyana linasi ma nuzila ilayhim. Kashi na uku shine as-sunna al-mustaqilla. Akwai wata sunna da ta zo da wasu hukunce-hukuncen da Alƙur'ani ya faɗe su a dunkule ko ya ishara gare su, sunna ta fitar da su. Ai amfani ake da alfaz, lafazin nan na Alƙur'ani sai da malamai suka kasa shi 14. Suka ce akwai nas, akwai zahir, akwai mujmal, akwai muqayyad, akwai mu'awwal, akwai am, akwai khas, akwai mafhum, akwai mantuq. Shi mafhum din da mantuq din suka ce mantuq din mafhum din guda 11 ne. Sif, washtarid, allil, wa laqab, thuniya, wa ad zarrafain hasrin agaya. Suka ce akwai amru, akwai nahyu, akwai haƙiƙa, akwai majaz. Duk wannan ta'amuli ne da Allah ya ce bilisanin arabiyyin, arabiyyin. To arab din ne suka ce lafazinsu akwai am, akwai khas, akwai zahir, akwai nas, akwai mujmal, akwai mubayyan, akwai mutashabih, akwai muhkam, akwai mu'awwal. Duk a cikin alƙur'anin fa suke, saboda amfani da lafazin. To in kai ba kai aka sako da ƙur'ani nan ba, ya za ka yi mu'amala da waɗannan alfas ɗin? Akwai nasik, akwai mansukh, akwai at-ta'arud, akwai at-tarji, akwai al-jam, akwai muhkam, akwai mutashabih. Allah ya ce ayoyin Qur'anin nan akwai muhkamat, akwai mutashabihat. To ya za a yi ta'amuli da su? Shi yasa waɗannan ilimin muka guda biyar ko shida da malamai suka ce lalle a koyar da matasa su, su tashi sun san su sosai, shine na farko ilimin mustalahul hadith. Wannan ilimin shi zai baka dama ka tantance ingancin ruwayoyi. Ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazanikal mawdu' wal maqsud an yu'rafa al maqbul wal mardud. Sai da shi. Na biyu ilmu usulul fiqh, shine ad-dilala was siha. Wannan ya baka inganci, wannan kuma ya fitan maka da ma'anar abin da hadisin ya kunsa ko ayat ta kunsa. Sai ilmin nahw, an-nahwu zainul lil fata yukrimuhu haythu ata, man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta. Sai as-sarf. Sarf shi zai baka dama ka sarrafa kalma ɗaya cikin ma'anoni 46. Ka ce kataba, yaktubu, uktub, kuttab, kataba, katiba, katibin, maktub, maktaba, maktab, kitab, maktubun, kutab, katibun, kutayyib, katiba, kutiba. Duk wannan kalma ɗaya ce, saboda sarfu ne ya zo da waɗannan abubuwan da za ka iya ɗaukan kalma ɗaya ka ba ta ma'anoni, kuma ita ce ake ta sarrafa ta saboda ƙwarewa a sarfa. Wannan ilimin suka ce ya kamata a iya shi. Akwai ilimin balaga. Balaga shi zai nuna maka yadda za ka san daɗin magana, za ka san tasirin magana, za ka san ƙasaru da ijazu da musawatu, magana da ta yi tsawo da wacce ta yi gajarta da wacce ta dace da lafazin da aka saukar da ita. Duk wannan a ci waɗannan ilimin mukan sai ɗan masanin Sokoto ya kafa mana waɗannan maraki suka. Wallahi mu zo mu ta yi. Allah matasan nan masu cewa in ka kai su wannan markazin za su ce ba sai da safe ba. A kwana ana karatu, a wuni ana karatu, a ta ba ku tuwo, Ku ta karatu a ce kai tafi nan gabas. Kwanan nan aka ce mana wata ko babban musifar ta shigo. Wata ƙungiya ta Kiristoci sun ɗauki mutane Kirista sun kai su Masar, sun haddace Alƙur'ani, sun haddace hadisai, sun yi digiri a Islamic Studies. An turo su cikin ƙauyuka, suna nan suna ruguza musulunci. Ɗaya daga cikinsu ne Allah ya taimake mu ya karɓi addinin musulunci, Malam Suleimanu Bazata a Bauchi. Sai su je a ɗauke su koyarwa, sai su dinga kai shubuhohi a cikin makarantu, sunansu bazata. Wato ai maka bazata, ka ɗauka musulmi ne, ashe ba musulmi ba ne. To ɗaya daga cikin 'yan bazata ne ya musulunta, ya zo ke gaya mana shirin da aka yanzu, mu kuma mun ɗauke shi yanzu mun tura shi ƙauyuka, yana nan yana ta musulunta da mutane, yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Akwai wannan shi ma ƙauyukan nan sai mun shiga sosai an kai musu ilimi. Kuma na ji daɗi da aka ce Dr. Jabir ya tura malamai ƙauyuka, don mun yi wannan a Yobe. Dufti gwamna ya ɗauki malamai 75, an sa musu albashi, an ba su su je su koya wa kowa alwala da sallah da tsarki da tauhidi a ƙauye. Dan ba a kai musu ruwan sha kawai da wuta da lantarki a basu cikin jahilci. Ai jahilcin ne yasa ake iya cutar da su, jahilcin ne yake sa ake musu tallan. Da muka je wani gari ko kwanan nan, sarki yake ga mana, yace mu fa matsalar mu yanzu uku ce malamai a ƙauye. Faida, yan faida suna shiga ƙauyuka, yan shi'a suna shiga ƙauyuka, yan ƙalaƙato suna shiga ƙauyuka. Shi ko mutumin ƙauye kafiya gare shi ya fahimci abu ba daidai ba. Waɗannan ukun, annoban nan uku suna nan suna shiga ƙauyuka. To kun ga ashe Ahlus sunna mu ne masu wannan aikin, ko ba za mu ji tsoro, ko ba za mu jira, ko ba za mu fasa ba, kuma za a ci gaba. Da izinin Allah sunna za ta ci gaba da daga filfilanta, za ta ci gaba da yaɗuwa, za ta ci gaba da karewa. Kuma dama Ahlus sunna ba a san su da wani aiki ba in ba kare musulunci da yaɗa shi ba. Saboda haka muna fata Allah ya ƙarfafa wannan markaz na Abu Hurairata, Allah ya sa albarka a wannan markaz na Abu Hurairata da sauran marakis da aka buɗe a Sokoto. Ana ƙoƙari gaskiya, wannan aiki da kuke yana ƙara nuna wannan daula, tana ƙara haskenta, yana ƙara fitowa. A ci gaba da bincike, a samu wani markaz kuma da zai tattara tafan shi Usman Dan Fodiyo, a yi tahqiqin su kamar yadda kai na Misbahur Rawi ɗin nan. Wani kai na Alfiyatul abin hadis ko kana karanta Alfiyatul Hadis ko ta Abdullahi, to da Alfiyatul Tafsir da waɗannan tafan duk a fito da su, a ba su sura ta zamani, a yi shakalin su, a wasalce su yadda kowane ɗalibi zai iya karantawa, a yi tahqiqi larabcin a gyara. Kwanan na sa Huzaifa da yake muna aikin Hisba ya ɗauko littafin nan na Diya Ahlul Ihtisab ala tariqis sunnati was thawab. Muna so mu sa littafi daga cikin tafar da za a sa na Hisba. Muka ɗauko littafin, muka duba duk maraji irin da ya amfani da su, mun samu nuska ɗin duk alalace, an cire can, an buge can, an kakkarya can. Sai muka duba asalin littafin da ya ɗauko shi ne, ya ɗauko shi daga cikin Ya Ulumuddin, daga nan ne ya ɗauko babin amru bil ma'ruf nahy anil munkar. Muka koma asali duk wurin da suka faffaɗe suka ciccire din, muka gano hadisan duk da ya kawo da ayoyin da ya kawo da maganganun malamai, aka koma asalin su duka, aka nemo su, aka yi takharijin su, aka fitar da littafin yanzu a cikin wani shakali mai kyau, aka wasalce shi, aka goge shi, kuma za a fitar da shi wanda 'yan Hizba za su dinga karantawa. Kun ga waɗannan aiki ya kamata mu yi turas na iyayenmu, littafan da aka buga, waɗanda aka wallafa, mu fito da su mu nuna wa duniya su. Da wannan ne insha Allah musulunci zai ƙarfi, kuma sunna za ta yi ƙarfi, kuma gudunmawar da muke bawa za a ga tasirinta. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ka kaskanta kafirci da kafirai, Allah ka taimaki masu taimakon musulunci, masu ɗaukan wuƙaƙe da bindiga su yanka mu, su kashe mu, su ƙona mu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka san su, da na gida da na waje da na daji. Allah muna kai ƙarar su wurinka, domin duk wanda ya kai wa Allah ƙara ya ɗauki fayil daga duniya ya kai shi sama. Fayil ɗin sama in ya je sama, in fayil ya je sama, to magana ta ƙare. Ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Ittaqu da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na yi minti 48 na gani. A haba, duk wanda ya ce sai gari ya ɗaga hannu sai mu tayi. Lalle malam kana da aiki. Malam Jabir kamata ya yi auren gata. Gaya mai girma gwamna, Allah in aka yi auren da 1000 a nan, ba za ka ƙara jin wani ya ce sai gari ya waye ba.